Furta ta da z a ƙarshe, wannan kuma ana furta ta da s a ƙarshe. Misali, I said advise, I say advice. You see the difference? Na biyu, advice is a verb and advice is a noun. Don haka yanayin yadda za ka gina jimla da waɗannan kalmomin guda biyu su ma sun bambanta. Misali, bari mu yi amfani da wannan kalmar verb ɗin advise domin mu haɗa jimla da ita. A. The doctor advised him to stop eating sugar. The doctor advised him to stop eating sugar. Wato likitan ya shawarce shi da ya daina shan sukari. Na biyu kuma, advice as a noun za ka iya amfani da ita kamar haka. A. He gave me some advice. He gave me some advice. Wato ya bani waɗansu shawarwari. Ko kuma ka ce, he gave me a piece of